Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sina Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mana yau shine na kawo mana wannan application wanda zai baka dama ka saurari gidajen rediyon da suke a duk wani faɗin duniya kuma da suke a faɗin duniya baki ɗaya. A wannan application ɗin, idan kana ƙasar waje ko kuma kana wani guri kana so ka saurari wani gidan rediyo da yake a wata ƙasa haka, to zaka iya kamowa da cikin wannan application ɗin sannan ka saurara. Bayan nan kuma ka iya canja kalar dukkan wani gidan rediyo da yake buƙata ka saurara duk inda yake a faɗin duniya. Misali, akwai wanda ya taɓa min tambaya yana America ta yaya zai iya sauraron gidan rediyon Kano ko in ce Najeriya, saboda na san waɗansu ba su san Kano ɗin ba. To shi yasa na kawo wannan application ɗin. Bayan ka kamo Najeriya, sannan kuma zai baka dama ka kamo dukkan wani gidajen rediyo da yake a state state ɗin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma ɗan Najeriya ma zai iya sauraron gidan rediyon da yake a America ko kuma a Libya ko kuma Niger ko a Germany haka. Saboda haka wannan application yana da abin mamaki, saboda zaka saurari dukkan wani gidan rediyo, musamman abin da yake faruwa a nan Najeriya. An kusa yin zaɓe, waɗansu kuma suna ƙasar waje suna so su tabbatar da cewa duk wani abu da ya faru a gidan rediyon za su rinka saurara. To duk inda yake a faɗin duniya za ka iya kunnawa ta cikin wannan application ɗin sannan ka saurari gidan rediyon da yake buƙata ka saurara ba tare da ka yi tunanin ta yaya za ka iya sauraron wannan gidan rediyon ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Mu ci gaba da sun muna roƙon dole bi mana subscribe ba taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko shi wannan application din za a je muku link din sa wajen description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application din, sai ku taɓa ku yi download na application. Bayan ku yi download na application din, shi wannan application ne zai baka dama ka saurari dukkan wani gidan rediyo da yake buƙata ka saurara, sannan a duk inda kake, sannan kuma na kowace ƙasa kake so ka saurara ko kuma na kowane gari kake so ka saurara. Bayan kuma ko da ce kana ƙasar, misali a nan Najeriya, kana a Kano, za ga wani gidan rediyon idan misali ya ma nisa na wata state din, to zaka ga ya baka wahala kuma kana ta tunanin ta zaka saurara, saboda wannan mita gidan rediyon tana da nisa, ba lalle ka saurara ta cikin wayarka ba. To wannan application din zai taimaka maka saurari na wani state din ba tare da ka yi tunanin ta wani application. Bayan ka yi download na application din, kawai sai ka taba ka buɗe application din kamar haka. Bayan ka buɗe application din, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, kawai sai ka taɓa allow ɗin nan. Bayan nan zaka press play to start radio garden ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa ka kunna shi haka. Bayan nan sai ka jira, za ga yana searching kamar da kuke gani. Directly yana gama searching, za ga ya kawo ma wata mita wadda take a kusa da kai, sannan kuma ka iya saurara kuma zaka ji tana yi baki ɗaya kamar da kuke gani. Gashi na faɗa min sunan garin, bayan kuma gashi nan ya faɗa min sunan wata mita ko in ce gidan rediyon. Bayan nan kuma gidan rediyon a nan yana. To kuma da zarar kana so ka canja kalar gidan rediyon da yake buƙata da yake a wani faɗin duniya, zaka iya sa hannunka guda biyu sai ka zooming din screen din. Kana zooming din sa, za ga gaba ɗaya duniya ta fito, ko in ce hoton duniya ya fito. Kamar yadda kuke gani nan inda ya nuna ma jikin screen din, za ga jikin Afirka ne ko in ce map din Afirka ne. Kana so ka saurari wani gidan rediyo na can, kawai zaka iya juya duniya inda yake buƙata ka juya, inda kake tunanin a nan map din yake. Da kuke gani, bayan ka juya zaka kuma a nan ya nuno ma sunan wannan ƙasa. To a nan inda na zo daidai nan Baghdad ne. Bayan kuma ka iya sauraron gidan rediyon Baghdad din. Sannan kuma kana so ka gano dukkan wani station da yake a gidan a ko a ƙasar Baghdad din ko kuma ƙasar da ka kamo, daga view all station din. Bayan kana taɓa view all station, zai nuno ma dukkan wani gidan rediyo da yake a wannan Baghdad din ko a wannan ƙasar da ka kamo. To wannan application zai taimaka ma na ganin cewa ka saurari gidan rediyon da yake buƙata ka saurara. Kuma misali a can ƙasar wajen kake, kana so ka kamo na Najeriya, sai ka zo daidai map din Afirka. Bayan ka zo daidai map din Afirka kamar da kuke gani, sai ka zo daidai inda kake tunanin nan ne Kano ko kuma nan ne Kaduna ko kuma nan ne Abuja ko kuma Daura ko kuma Katsina haka. Sai ka zo daidai gurin. Bayan ka zo daidai gurin, sai ka je sai ka sake shi haka. Kana saki zagaya kawo ma wannan gidan rediyon kamar da kuke gani. Gashi na kawo min gidan rediyon Damaturu. Bayan kuma kamar da na faɗa muku, ina akwai gidan rediyo da yawa, zagaya sama view all station ɗin nan, kana taɓa zai kawo ma duka wani gidan rediyo. Bayan na misali kuma idan kana tunanin ka juya ka juya wancan hoton duniya bai kawo ma inda yake buƙata ba, a nan za ka search ɗin nan ƙasa kenan. Bayan sai ka taɓa search ɗin. Bayan sai ka rubuta sunan garin da yake buƙata ko kuma ƙasar da yake buƙata, misali Kano. Bayan ka rubuta zai kawo maka. Bayan nan kawai sai ka taɓa Kano ɗin. Kana taɓa Kano sai ka jira, zai kawo ma dukkan wani gidan rediyo da yake a Kano kamar da kuke gani ga sunan. To idan kana buƙatar ka saurari wani gidan rediyo, kawai sai da ka taɓa sunan gidan rediyon, ka taɓa, za ka ga wannan gidan rediyon ya ci gaba da yi wanda za ka saurara a wayar. Sannan kuma idan misali bayan ka kamo gidan rediyon kana sha'awar irin gidan rediyon amma kuma baka haddace sunansa ba, a nan gefe za ka favorite ɗin nan, ko kuma in ka ɗan ja saman haka za ka a gefe za ka wata alama I love you, sai ka taɓa gurin. Kana taɓa zai tattara ma dukkan wani gidan rediyo da yake buƙata. Da zarar kuma kana buƙatar ka saurari wannan gidan rediyon, zaka Ka zo ƙasa za ga favorite ɗin nan, kana taɓa za ga ya ware ma gidajen rediyon da ka zaɓa wanda kake so ka rinka saurara ɗaya bayan ɗaya. To wannan application ɗin zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Sannan kuma kana so ya kawo ma na asalin location ɗin da kake, ko kuma kawo ma dukkan wani gidan rediyo da yake a kusa da kai. A nan sama za ga wata alamar kibiya ta ɗan kwanta, to sai ka taɓa ta haka. Kana taɓa sai ka jira zai searching ɗin asalin inda kake. Yana searching ɗinsa zai nuno ma dukkan wani gidan rediyo yake a gurin. A nan kawai ga an nuno Kaduna, ko tunana Kaduna nake, na ɗan je ziyara ne shi yasa ya nuno min Kaduna. Sannan kuma kana so ka sawa shi wannan station ɗin irin key haka saboda kada ya ɓace ma, daga wannan alamar key a nan sai ka taɓa alamar key ɗin, shi kenan ka yi lock ɗin wannan key ɗin ko kuma wannan station ɗin, ko da a ce ka je ka dawo za ga wannan station ɗin tana nan. Saboda haka wannan application da matuƙar amfani, musamman ga wanda suke a ƙasar waje kuma suna so saurari gidan rediyon da yake a Najeriya. Wannan application ne zai taimaka musu, musamman wannan zaɓe da ya gabato, za su saurari duka wani abu da yake faruwa a Najeriya kuma a ƙasar su. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.